Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Yawa sun da kare.
Allah dai isa an dace.
Ɗaurin aure muka je har da zaki ji Allah ya samu dace.
Akan yaran nan ko Allah ya sa an dace an same su.
Abin da na fahimta, uban yaron nan ɗaure masa gindi yake yi. In ga yaron ma ban gani ba an ce ya gudu. To ni kuwa inda duk ya shiga a duniya zan shiga in nemo shi. Abin da zan ta miki. Kin ga daga yau? Kin ga daga yau? Kin ga daga yau? Sau nawa kenan? Ba uku ba?
Sau uku.
To kar in ƙara ganin yarinyar ta fita waje ko a gaya min an ganta. In kika yadda aka ce an ganta a waje, to billahi allazi la ilaha illa huwa ranki in yi dubu zan bi shi sala sala bata shi wallahi.
Allah ya yarda kina ji. Kina dai ji da kunnen ki ko? To in Allah ya yarda ba za ta ko can da can ba ta fita ba.
Baba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, na san ban kyauta muku ba, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Ko kuma Allah na tuba yaushe sai yaushe kuma? Sai yaushe dai in ta ji ta ji, in ma bata je ba je kin ji.
In Allah ya yarda haka ba ta ƙara kasancewa ba. Haka kawai yaro zai je ya janyo mana abun kunya a dinga nuna ni a gari.
Yau ne yaushe kuma? Ai ke dai Allah ya sauke.
Abun kunyan nan dai ma ya zama jiki.
Au haba ke shiga daki.
Me ya faru kuma?
Ware kuwa. Kin manta ne?
A'a ban manta.
A to da auren mu fa da kana sau nawa kika yi?
Me na yi? Ba na son shairi da ƙage. Ka riga ka saba. Ni kai ka jawo.
Kar ki bari ta ji.
Ko menene kai ka jawo?
To ajiman ajiman gere.
Ni dai rufa maka asiri na.
Ni na rufa maki asiri kai.
Wallahi na rufa maka asiri.
O gere fa kika tafi.
A lalace kake.
O gere. A o gere ba nan je nan sanan samu ki. Da auren mu da ke kika tafi o gere kika kama daki.
A sabon gari ka je ka samo ni.
Ke ba na son ka asiri.
Da ka aure ni Allah Ubangiji ya sa ka dawo daidai?
Ta sa o gere. Na sai samu ne na dawo. Na rantsi da Allah in baki gaya mun ba, idan ba gunduwa gunduwa zan miki ba, Allah ya tsina albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za ki faɗa mun ko ba ki?
Wallahi da sake dan Allah. Yau nake jin ikon Allah, menene irin haka?
Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Dan ban sa takobi na raba ki biyo sheki ne.
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri. Bi da ita a hankali.
Waye miki wannan abin? Ye?
Zan faɗa baba.
Ba naka ce gaya mana. Ba za ki faɗa ba sai
Dan Allah, dan Annabi ka bari. Dan Allah, dan darajar iyayenka ka yi haƙuri.
kai mana. Kuma ka ji.
Tanko ne yake cewa an raka shi unguwa.
Tanko.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi kuma Tanko.
Ki raka shi unguwa. Ki raka shi unguwa shi kuma ya raka shi ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki raka shi shi kuma ya raka shi ko?
Dan Allah ka daina wannan abu.
Laifin waye? Ai laifin ki ne. Duk abin da ya faru laifin ki ne. Saboda ba ke kika haife ta ba, to ga irin abin jingungumin da kika ja mana masifa, ga shi ciki ya fito.
Watan abin da zaka zai fito daga bakinka kenan, to wallahi ban taɓa tunanin zai fito wannan kalma a bakinka ba. Duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shine zaka ce laifina ne.
To gashi ƙarya ne yake.
To alƙalin kowa Allah, ba zan taɓa so yarinya ta lalace a cikin gidan nan ba. Ko ba ni na haife ta ba zan so ta lalace ne a gabana.
To in ma dai ya dai ga abin da ya faru yanzu. Ba gagara ba, billahi da ko dan gidan uban waye a garin nan. Sai da kuma mayafinki. Da kuma mayafinki. Da kuma mayafinki nace.
Shige.